Waziri Aku daga kamfanin Magana Jari ke lale marhaban da majibantar lamuran wannan shiri. Tsaraba ta musamman a yanzu haka da aka shiga rana ta shida da zaman gida dirshan. Shin koya ulama magada annabawa ke kallon wannan annoba ta corona da ta zama rawar dare gaba duniya? Sheikh Ibrahim Khalil ya ce ga yadda ya kalli lamarin.
Ita kuma annoba ba wata aba ce sabuwa ba. Annoba wani yanayi ne da yake zuwa mara daɗi a rayuwar ɗan adam. Kuma a tarihin ɗan adam annoba an daɗe ana samunta, domin tsofaffin dauloli sun yi bayanin annoba a rubuce-rubuce da sukan yi a jikin garu ko kuma a jikin duwatsu ko kuma a fatu. Misali Misra, wadda ita ce daula da aka fi sanin ta yi bayani game da abin da ya shafi annoba. To don haka ta nuna cewar an yi annoba a shekaru fiye da 5,000 da suka wuce. To sannan kuma akwai annoba wadda ta haɗe duniya, wadda ta fi shahara a wajen masana tarihi, ita ce wadda aka yi kafin haihuwa Annabi Isa alaihi salam da shekara 542. To wannan ita ce annoba wadda ta kusan game duniya, domin ana zato babu inda wannan annoba ba ta shiga a duniya ba. Sannan kuma ana ganin ta cinye rabin duniya a wannan lokaci. Kuma kusan ita ce annoba da tafi kowace tsaho, domin ta yi shekara 50 ana fama da ita wannan annoba. Don haka wannan ita ce annoba mafi shahara, mafi zama cewa wato wadda ta gigita duniya, wannan ta shekara 542 kafin haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Kuma ta ɗau tsohon lokaci ba ta kuranye ba, wato kimanin shekara 50 ana fama da wannan annoba a dukkan faɗin duniya. Kuma ana ganin cewar wajen mutum miliyan 100 ake tsammanin ta cinye, ko kuma rabin duniya duk sun tafi lahira a wannan annoba, wasu kuma suna cikin waɗanda suka sun jikita ko sun sha wahala a cikinta. To ita wannan annoba da ta zo a wannan lokaci ba wata aba ce sabuwa ba. Abin da ya sa ta gigita mutane shine canjin zamani da canjin lokaci, saboda ta ƙunshi wato sa wa mutane dokokin da ba a saba da su ba, tsare mutane a gida aka kama duk duniya ko an ba shi umarnin ya zauna a gida, da kuma magana tattalin arziki da daman can takan taba, amma sai ya zama na wannan karo wato abin ya zama shakundum. Sannan kuma da kasancewar al'amura na dan adam da shi da mai mulki, tun da aka san dan adam a duniya daman ba a samun fahimta sahihiya tsakanin talaka da mai mulki a mafi yawan lokaci. To kuma sai ya zama da cewar mutane suna cikin wani kangi na rayuwa, kuma suna da matsananciyar shakka da kokonto a game da yardarsu da shugabanni da suke jagorantar su. Da haka wannan kuma sai ya ƙara sa abin ya ƙara zama ya ɗauki wani salo daban. Sannan kuma da canjin zamani ba irin da ba, akwai damammaki a social media da kuma bayanai da mutane suke da shi na ilimi, da mutane suke iya bayyana wani abu saɓanin yadda ake ganin su, su kalle shi cewar ko siyasa ce, ko siyasa tattalin arziki ce, ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza.
To yayi, a madadin baki ɗayan abokan aiki na sarari da na ɓoye, musamman Yusuf Yare da Wakin Tofa YY mai na'ura. Waziri Aku daga kamfanin Magana Jari ke faɗin na yi nan.